Sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lokacin da kafiran Makka suka yi gangami haɗe da haɗin bakin munafukai da Yahudawa, suka ce kawai a haɗu a yi ta ta ƙare a Ahzab kenan. Annabi ya yi hijira ya tafi Madina, su bi shi su lakace shi su ji ba daɗi, su bi shi su lakace shi su ji ba daɗi. Sai suka ce to ya kamata fa a yi ta ta ƙare, kawai a yi gungu. Aka yi gayyan arna, mayaƙa, zarata mayaƙa, an taho Madina da kusan mayaƙa 10,000. Kawai a zo a murƙushe Annabi sallallahu alaihi wasallam da da'awar. A daidai wannan lokaci da waɗannan kafirai suka yi rina wa Madina, to a daidai lokacin Yahudawan Banu Ƙuraiza su kuma suka warware alkawari da manzan Allah, su kuma suna cikin Madina. Jama'a, ku kun fahimta? Ga arna sama da 10,000 mayaka sun tinkaro Madina, ga arnan cikin gida kuma sun warware alkawari. Da aka zo aka ba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam labari, ga fa abin da ke tinkaran Madina. Aka je aka ga abin da ke faruwa. Annabi ya ce to duk wata mashiga ta Madina a je a tona rami, domin ba ma lissafin wai a tinkare su ko kar a tinkare su. Kawai a je a tona rami a duk wata mashiga ta yadda mutum ba zai iya shigowa ba sai ya sauka akan abin hawansa, dokinsa kuma bai isa ya tsallake ramin ba. In ya sauka ya ce kuma zai shiga tukunna ya hayo, kafin nan kuma an kashe shi. Aka hau tono, aka toshe duk wata mashiga da wannan rami. Sahabbai sun ga tashin hankali. Shine Allah ce hunalika butuliyal mu'minuna.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا. إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا.
Hunalika butuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida.
هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا.
Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, uzkuru ni'matallahi alaikum. Allah ce ku tuna ni'imar Allah akan ku. Iz ja'atkum junudun, lokacin da wata runduna ta kafirai ta kawo muku hari Madina. Fa arsalna alaihim rihan, Allah ce sai na tura musu wata iska, wata guguwa ta kore su, wa junudan lam tarauha, da kuma wata runduna da ku ba ku gansu ba, mala'iku kenan. Wa kana Allahu bima ta'maluna basira. Allah ya ce ai Allah yana ganin duk abin da kuke aikatawa. Iz ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum. Allah ya ce ku tuna lokacin da kafirai suka zo muku ta saman ku da ta ƙasan ku, gabar da yamma. Wa iz zagatil absaru, Allah ya ce ku tuna lokacin da ido ya kafe akan abokan gaba. Ka san in mutum ya razana ko abin tsoro ya gani, idonsa baya kaucewa akan abin tsoro. Izagatil absaru wa balagatil qulubul hanajira, zukata suka hauro makoshi, ana bugun zuciya ɗaya bayan ɗaya. Wata zunnuna billahi zununa. Allah ya ce har kuka dinga zace-zace game da Allah, anya wannan karon za mu kai labari. Hunalika butuliyal mu'minuna. Allah ya ce to a wannan wajen muka jarabci mu'minai, wa zulzilu zilzalan shadida. Allah ya ce muka jijjiga su jijjigawa mai girma, jijjigawa mai tsanani. Kasan duk wannan gayyan da aka yi, ko zungurin sahabi ba a yi ba. Allah ya yi ko bai yi ba? Iska, guguwa Allah ya turo ta kori waɗannan kafiran. Allah ce to ku tuna goma ta arziki da na muku. Jama'a muna fahimta? Duk lokacin da mutum zai dinga tuna ni'imomi da Allah ya mishi, za ka same shi da ƙarfin gwiwa wajen bin Allah.
Duk lokacin da ka samu mutum ya zan butulu wajen bin Allah, wajen bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka samu baya daga ido ya kalli wata ni'ima da Allah subhanahu wa ta'ala ya mishi. To anan Allah sai ya ja hankalinmu, ya ayyuhan nasu, Allah ya ce ya ku mutane, uzkuru ni'matallahi alaikum, kutina ni'imomin Allah akanku. Hal min khaliqin ghairullahi yarzuqukum minas sama'i wal ardi, shin akwai wani mahalicci koma bayan Allah da zai iya azurta ku daga sama da ƙasa? Allah ya ce akwai? Babu. Ka zauna ka yi nazari. Idan Allah ya cire hannunsa a kanka, wa zai sa hannu a dace? Akwai? Babu. Duk wannan dalilai ne da Allah ke nuna maka wallahi ba wadda ya cancanta ka bauta mishi in ba Allah ba, ba wadda ya kamata ka riƙe in ba Allah ba. Hal min khaliqin ghairullahi yarzuqukum min as-sama'i wal ardi, Allah ya ce shin akwai wani mahalicci koma bayan Allah da zai azurta ku daga sama da ƙasa, ya saukar muku ruwa daga sama, a saukar muku da wahayi daga sama, a fitar muku da abincinku da abincin dabbobinku daga ƙasa? Allah ya ce akwai wadda zai muku haka? La ilaha illa huwa, ba abin bauta da gaskiya sai shi Allah. Fa anna tu'fakun, Allah ce to ya ake kautar da tunaninku? Jama'a mun fahimta? Ya ake kautar da tunaninku? Allah ce ya ake kautar da tunaninku? Don me za a zo a ajiye maka wani a idonka, a tunaninka, a aƙidarka, kana mishi kallon, kana ƙudurce da zai iya tsayuwa a matsayin Ubangijinka? Allah ce don me yasa ake canza muku tunani? Wadda kake gani din kowaye, Allah ya ce ka duba me zai iya maka, me zai iya maka. To wannan jan hankali ne zuwa ga ni'imomi da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana. Idan ka dubi rayuwarka complete ka kalle ta, za ka ga ba hannun kowa a ciki. To idan ka fahimci rayuwarka ba hannun wane da wane da wane wajen gudanarta, to don me wajen ɗa'a, wajen bauta kuma za ka shigar da wani Allah a cikin bautarka? Babu dalili, babu dalili. Ka duba abinci. Allah ce falyanzuril insanu ila ta'amihi.
فلينظر الإنسان إلى طعامه.
Allah ya ce kowane ɗan adam ya yi tsam, ya yi nazari game da abincin da yake ci.
أنا صببنا الماء صبا.
Allah ya ce anna sababna al-ma'a sabba, mu muke saukar da ruwa mu zubar da shi domin rayuwanku. Ko akwai wani da zai iya haka? Sai ya ce
ثم أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا.
Allah ya ce idan mun saukar da ruwan kuma sai mu tsaga ƙasa domin abincin da za ku ci ya fito daga cikin ƙasa. Sai Allah ya ce
فأنبتنا فيها حبا.
Fa'ambatna fiha habba, Allah ce sai mu tsirar da dukkan dangin abinci tsaba, irin gero, irin masara, irin shinkafa, irin alkama, irin duka. Allah ce sai mu tsirar domin ku ci.
وعنبا وقضبا.
Wa inaban wa qadba, Allah ce sai mu fitar muku da inabi da kuma ciyayi.
وزيتونا ونخلا.
Wa zaitunan wa nakala, Allah ce za mu fitar muku da zaitun da kuma dabinai.
وحدائق غلبا.
Allah ya ce da manyan gonaki da suke cike da itatuwa daban-daban.
وفاكهة وأبا.
Da 'ya'yan itatuwa na marmari, Allah ya ce da kuma ganyayyakin da dabbobi za su ci.
متاعا لكم ولأنعامكم.
Allah ya ce mata allakum wa li'an'amikum, don jin daɗin ku na rayuwarku da dabbobinku. Akwai wadda zai iya wannan bayan Allah? Anna sababna al-ma'a sabba, Allah ce ni nake saukar da ruwa. Thumma shaqaqna al-arda shaqqa, in tsaga ƙasa amfanin ya fito. Fa ambatna fiha habba, in fitar muku da tsaba na abinci da za ku ci. Wa inaban wa qadba, in fitar muku da inabi da ciyayi da dabbobinku da su ci.
Wa zaitunan wa nakalan, in fitar muku da zaitun da za ku ci ku matse mansa, ku yi amfani da shi wajen magani da biyan buƙatar rayuwanku. Wa qadba, Allah wa zaitunan wa nakala da kuma dabine. Wa hada'ika gulba, Allah ce da gonaki ka ga bishiyoyi lib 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 a ciki a ciki. Wa fakihatan wa abba, Allah ce kuma in fitar muku da 'ya'yan itatuwa na marmari. Allah ce in fitar muku da ganyayyaki da dabbobinku za ku ci. Allah sai ce mata allakum wa li an'amikum. Allah ce don kyautata rayuwarku da jin daɗinku da ku da dabbobinku. Kun ji Allah sai ce kowa ya nazari akan abincinsa. Yanzu abin da muka kirgan nan akwai hannun mai gidanka a ciki? Malam, in ka fahimci Allah, wallahi ba wadda zai walakanta ka.